Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yawwa, yau fa mun zo muku da babban abu ne wanda ba mu taɓa kawo muku kamar sa ba gaskiya a cikin wannan page ɗin namu. Za ku ga bismillah ce ga tana a juye, wannan ba ɓoye-ɓoye, jifa ne, aikin jifa ne. Akwai ‘yan uwa malamai da suka ɗan yi ƙorafi akan me yasa ba ma ba da aikin jifa haka da shauransu. To gaskiya ba komai ba ne, sa mukan jin tsoro. Ka san yanayin harkar jefe-jefe da yawa da mutane kuma yanayin sha'anin halin da ake ciki. To amma duk da haka bai sa mun yi ƙasa a gwiwa ba, mun fito muku da wannan asirin. Kaga yadda ku ganshin nan takaitaccen aiki ne wanda kowa zai iya. Kuma wallahi in na yi muku rantsuwa, duk wanda ka yi wannan aikin sai ya kama shi. Ko mace ko namiji, ɗa zai iya jifan ubansa, uba zai iya jifan ɗa. Haka ƙanu kai kowa kai wa wannan asirin shi ba yi da tsallaken jinsi. Ba kin san akwai asirin da za a ce ai ba zai yiwu ka taɓa jininka ba. Wallahi wannan ba jini ba, ko tsokanka sai ka taɓa. Ni kaɗai ne zaka jefa da wannan asirin ba zai kama ni ba. To ni ma ɗin dai kar a gwada ne, amma wannan sirri kan duk wanda ka yi wa aikin jifa sai ya kama shi. Bari muku bayani kai tsaye yadda ake yin sa. Kun ga yadda na rubuta shi, bismillah da farko a juya ake yin ta. Farkon ta ya dawo ƙarshe, gashi nan za ku kalle yadda na yi. Sai babu rukutu ma rukutu bismillahi ma rukutu. Ma ɗin na rukutu shi ake buɗewa, gashi nan na buɗa. Sai wannan kuma wa galla yadaihi zi qudratin rama qatlahu. An fahimta? Kun ga wannan mimin ɗin? Wallahi duk irin abin da ya haɗa ka da mutum, kuma ba dole sai sunansa na yanka ba, ko in ki yadda ake faɗa masa, ka sa sunansa a ciki. Idan ka sa sunansa yadda ake aikin, ka sa sunansa. Idan kana da ƙudurtan irin jifar da kake so ya masa, misali in jinya ne sai ka rubuta, in jinya ne sai ka rubuta, amma da ajami za ku sa sunan ba da boko ba. Idan jinya kake so mutum ya sare da shi, in karayar arziki ne, idan ya wulaƙanta ka akan wani abu nashi ne, kaga ba za ka iya jurewa ba kuma baka da hanyar da za ka ɗauki mataki, ka zo mu baka wannan ka gwada. Mun ba wa kowa da kowa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah amma a kiyaye, mu ba mu ce a yi wa wanda bai cutar ba, amma halin da ake ciki akwai waɗanda sukan cutan bayan Allah, mutum ya rasa hanyar da zai biya rama, ko yarinya ta yaudare ka, ko ke saurayin ki yaudare ki. A yi wa kowa wannan amma ban da ni. An fahimta? Eh, tunda mu mun fitar da shi, da Allah kar a mun nema. A yadda yake din, yadda haka za a yi shi. Amma ana samun turaren da yake da iska, misali ruhul jinnu alƙali goma ko kamfani da shauransu, da duk wani turare da mutum yake da shi, inda sai yana tasirifi da iska mai ƙarfi, idan ka sa sunan yana bushewa sai ka ɗiga turaren a jiki, sai kai mata layin, kai mata kunni huɗu ake laya. In kai layin sai ka rufe ta da baƙin zane ruf. Da na so in kwatanta muku amma yanayin lokaci ba zai bari ba, da na nuna muku yadda za ku yi. Amma in ka sa sunan a haɗa wannan ƙofar, idan ka rufe ta ruf, an fahimta, ka naɗe da baƙin zare, sai ka samu gatari ko fatanya ko wani abu, ka bi ta yamma da gari, ka samu kuka. In kana cikin gari ne, kamar misali mutum ya ce maka to ni arama ina cikin Kano ne, a Kano ka hau abun hawa ka yamma da Kano, ka fita gari ka samu ƙauye ka shiga, ko ƙauye ko gari, ka samu kuka kawai muke so ka samu a wajen gari. Idan ka samu kuka sai ka sari jikinta, an fahimta, ka sare ta gefe ya buɗe, ka tura wannan layan a ciki, ka tura layan a ciki sai ka dawo. To wanda kuma yankunan su ba su da kuka ana sawa a shuri, amma abin da yasa kuke ji kai tsaye na ki faɗan shuri, gaskiya na shuri ya fi zafi. Domin idan ka sa layar a shuri, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, shi da bacci sun yi haihata hayata a gaskiya iska, baƙaƙen iska za su iya samun shi, wadda makarin iska, makarin kuma sihirin gaskiya abu ne mai wahala. Yadda ku ga wannan sirrin kulumboto ne shi, ba aya ba shi. An fahimta? Eh, dan abubuwa ne kawai dai gashi nan za ku gani, kulumboto ne ba aya ba ne. Eh, in mutum ya rasa shi ba wani sura da za mu iya ce maka zaka je ka neme shi. Babu rukutu ma rukutu bismillahi ma, sai ka buɗe ma ɗin rukutu wa galla dai shi zai kudratin rama qatlahu. Dan Allah na shurin nan dai kar ku sa a shurin, domin gaskiya mun san haɗarin sa sosai, yana da wuyar karyewa. Amma wannan ko a wani time ka kira ni zan iya faɗa maka sirrin da zaka karya bayan ka ga mutum ya shiga wani hali. Mun ba ku shi saboda alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ku yi sharing domin yan wasu amfana, kuma ku yi following ɗinmu domin mu ci gaba da kawo muku fiye-fiye da waɗannan. Sannan idan mutum yana da wani abu da yake so a fitar masa, ya ji ba a zo kan abun ba, za ku iya tuhuma, za ku iya mana tambaya akan kuna son abu na kaza. Mu kuma Allah da za mu yi dogon bincike cikin sanin da Allah ya mana, mu binciko muku abin da ya kamata wanda muka sani muke amfani da shi. Babu mugunta a cikin wannan gida, za mu fitar muku da shi insha Allah.